Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina mai karanta muku littafin Ɗan Fari, wallafar matar Sayyadi, kashi na 12. A can asibiti kuwa sau uku yana kiran sunan Habibti a hankali, yana kuma bubbuga kan filan da ta ɗaura kanta a kai tana bacci. A hankali ta shiga buɗe idanuwanta har ta buɗe su gaba ɗaya, sannan ta miƙe tana marza idanu. Hayati, ta kira sunansa a hankali in a very cool way, tana kyafta idanu. Kumatunta ya shafa tare da faɗin, "Lokacin sallah yayi, ki tashi ki je ki alwala ki sallah." Gyaɗa kai ta yi tare da sakowa daga kan gadon. Ta zura takalmi a kafarta, sannan ta shige ban ɗaki ta ɗauro alwala ta fito. Kallo ɗaya ta yi wa gadon da Mustapha ke kwance, ta fahimci sallah yake yi. Darduma ta shimfiɗa tare da kabbara sallah. Bayan ta idar ta soma azkar ɗin safiya. Ta kwashi kusan awa ɗaya sannan ta shafa addu'a tare da miƙewa ta naɗe dardumar ta ajiye tare da jawo farar kujera ta kai shi gaban gadon ta zauna tare da faɗin, "Good morning Hayati, ya jikin naka?" Hannunta ya riko yayi kissing sannan ya ce, "Morning Habibti, jiki kuma alhamdulillah. Ƙirjin ma da ke min ciwo yanzu ya daina, yanzu kafar ce kawai. Insha Allah ita ma za ta warke soon," faɗin Amira. Shi ma insha Allah ya ce yana kallon fuskarta yana ƙara jin ƙaunarta. Matsayi biyu take da shi a wajensa, ga ta ƙanwarsa wacce suke ɗanwa da ɗan ƙanwa, sannan kuma ga ta matarsa, masoyiyarsa, abin ƙaunarsa da alfaharinsa. Duk da kasancewar a tsatso ɗaya suka fito, ba ƙaramin gwagwarmaya aka sha ba kamun ya same ta a matsayin matarsa. Duk lokacin da ya tuna dagiya da kuma turjiyar da ta yi wajen nuna wa kowa shine zaɓinta da kuma yadda take nuna sonsa da ƙaunarsa a gaban kowa, sai ya ji kima da matsayinta ya ƙaru a cikin zuciyarsa. Shi yasa ma ya ƙudurta a ransa cewar tukuicin abin da ta yi masa shine ba zai taɓa yi mata kishiya ba. Duk da kasancewar duk lokacin da zai faɗa mata haka cikin zolaya yake sanar da ita, kuma yana ganin rashin yarda da maganar a cikin ƙwayar idanunta. Amma shi har cikin zuciyarsa da gaske yake ba zai mata kishiya ba, don baya tunanin zai iya haɗa son da yake yi mata da wata ɗiya mace. Kyahuwa, faɗin Amira cikin yaren Indiyanci tana ɗage masa gira. Dariya yayi tare da faɗin, "Kin san Allah, da zaki saka sari ki zubo da gashin ki ko? Allah babu wanda zai ce ke ba 'yar Indiya bace." Tace, "Wallahi ka tuno min da wata classmate ina lokacin a secondary school, sunanta Zainab amma Indiana ake kiranta. Wallahi yarinyar very beautiful girl, kamar ita ce ta yi kanta. Ga murya, duk sanda ta yi magana sai an juya. Sai dai akwai ta da yauki da jan aji." Yace, "Duk kyawunta ta kai ki?" Mustapha ya faɗa. Taɓe baki Amira ta yi tare da faɗin, "Eh to, ka san Bature ya ce beauty is in the eyes of the beholder. Kai a idanunka zai iya yiwuwa na fi kowa kyawu a duniyarka, amma fa ni kaina na san yarinyar nan ba ƙarya. Duk wanda ya aure ta ya more." Harara ya maka mata tare da faɗin, "Ni ma ai haka duk abokaina da wasu daga cikin ƴan uwanmu suke faɗi lokacin kamun na aure ki, cewar kan in bari ki sabace min domin ke ɗin ta musamman ce. Duk namijin da ya sa'ar ki a matsayin matar aure to ya more sosai. Ga kyawu na jiki da na zuciya, ga nutsuwa, ga tsafta, ga addini, ga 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 ke abubuwan sun yi yawa fa, ba za su lissafu ba. Ki bar kallon wata mace a matsayin tafiki, ki riƙa sakawa a ranki babu wata ɗiya mace a faɗin duniya da tafiki, musamman ma ni a wajena. Baby, you are very special in my heart. Ke ɗin ta daban ce wallahi." Hada goshinsu ta yi tare da faɗin, "Oh really? I love you so much. Kai ma na daban ne. Ina ma dukkan wata mace a duniyar nan jaje na rashin samun ka a matsayin miji. Ga caring, ga nutsuwa, iya nuna tsantsar soyayya da dai abubuwa da dama, kai ba za su kirgo ba." Kumatunta ya ja tare da faɗin, "Kin rama kenan ko?" Ya ce, "Oh, na manta ban faɗa miki abu guda ɗaya ba, kawo kunnen ki ji." Matso da kunnen nata ta yi daidai saitin bakinsa sannan kuma ya ce, "Sai dai baki da juriya, akwai ɗan kararraki." Ja da baya ta yi tana dariya tare da tsungulinsa. Ya ce, "Allah sai na rama idan na warke. Yanzu ni dai ka bani labarin yadda aka yi ka samu wannan hatsarin." Amira ta faɗa tana turo baki. Kallon ta ya ce, "Bayan na fito daga gidan Hajiya zan dawo gida. Tunda na ga jikin baba da sauƙi sai hankali na yayo gida wajenki, kuma gashi dare ya so yi. Kuma na san halin matata da ɗan banzan tsoro. Ko na fito bakin titi ban samu abin hawa ba. Ina ta sauri ina addu'a Allah ya sa na samu domin in dawo gida kafin 11, dan lokacin 10 ta wuce har da mintuna 9. Wayata na fito da shi daga aljihu domin na kira ki na faɗa miki halin da nake ciki, duk kuwa da na san kin san kila wakala ne dawowa ta. Saboda wani lokacin dama idan ciwon mahaifinsu ya tashi kwana suke yi a kansa. Ciwo ne kamar na iskokai kamar kuma na hauka. Duk wata suke kai shi Psychiatric ana duba shi, ana ba shi magani. Duk lokacin da ya yi misin shan magani kuwa ciwon tashi yake. Haka zai yi ta yin abubuwa kamar mai farfadiya ko iskokai. Haka 'ya'yan gaba ɗaya za su kwana a kansa. Sau uku yana taso masa bayan Mustapha ya yi aure. Sau ukun nan kuma biyu daga ciki da Mustapha ya tafi duba shi sai ya kwana a can. Sau ɗaya ne ya dawo gida wajajen 12 na dare, kuma ciwon da daddare ke tashi. Sai ya ci gaba da ce mata, na kamo kan lambar ki kenan. Ban kai ga dannawa ba na ga hasken mota ga dangadan ta taho kaina. Ko kamun na kauce sai ji na yi kawai na yi sama na dawo ƙasa. Tun ina ganin yarinyar tana ihu tana magana har na so maganin dishi-dishi. Daga baya kuma sai gani na ya ɗauke baki ɗaya. Ban kuma sanin inda kaina yake ba sai a wannan asibitin. Jinjina kai Amira ta yi tare da faɗin, tabɗijan, dama mace ta bige ka kuma shine ta gudu. Gaskiya ai wannan rashin imani ne. What if, sai kuma ta yi saurin yin shiru gabanta na bugawa. What if na mutu ko? To kwantar da hankalinki, gani gabanki, babu abin da ya same ni. I'm still alive. Ba zan mutu ba har sai na ga 'ya'yana. Tashi ta daga kan kujerar tana hararas tare da faɗin, aikinka kenan gunduma gunduman maganganu. Daga murya yayi cike da tsokana tare da faɗin, idan ban yi da ke ba da wa zan yi? Saurin toshe kunnuwanta ta yi tare da juya baya. Ya ce, yarinya, wallahi idan kika ce zaki yi min irin abin da na taɓa kama ki kina kallo ko zaki kwashi kashinki a hannu. Kallon ban gane abin da kake magana akai ba ta yi masa, shi kuma ya ce, in tuna miki ne? To wannan bidiyon wanda wannan mutumin yake cewa, to my ever loving wife, during the last year I have attempted to make love with you 365 times. I succeeded 36 times. Haka dai ya ci gaba da faɗa yana kawowa ƙarshe. Ita da shi dukkaninsu suka fashe da dariya daidai shigowar Hajiya ita da Siya Muktar, hannayensu ɗauke da kayan abinci. Kasancewar gari ya waye. Hajiya, sanin da zuwa, kin tashi lafiya? Ina kwanan ku ya Muktar? Ta faɗa hakan tana mai jawo kujera tare da ajiyewa Hajiya. Lafiya kalau Amira, ya mai jikin? Faɗin Siyaya Muktar. Hajiya kuma bayan ta zauna sannan ta amsa gaisuwar. Murmushi ɗauke a fuskar ta tare da faɗin, ya kika kwana, ya kuma mai jikin? Alhamdulillah, Amira ta amsa tare da ƙoƙarin buɗe flask ɗin da suka shigo da shi domin haɗa wa Mustapha tea. Shigo Mustapha ya shiga gaida Hajiya da kuma yayansa, yayin da Nabil ya gaishe shi da jiki yana kuma tsokanar Amira. Sa'an ta Amira kenan, har an wani ɗauki flask za a haɗa wa Hayati tea. Wai irin ita mai mijin nan. Ya ƙarasa maganar yana dariya ƙasa ƙasa. Dukawa Mustapha ya yi, daƙuwa Mustapha ya yi masa tare da faɗin, ka ci gidanmu, ka raina min mata ko? Baka san ita antinka bace? Idan bata kula da ni ba, kai ne zaka kula da ni? Dariya Hajiya ta yi tare da faɗin, rabu da shi, sai na samu narkekiyar bulala na bata ta yi masa duka tukunna zai fita sabgarta. Ya bi duk ya takura mata da ɗan banzan surutunsa. Hararsa Amira ta yi tare da yi masa gwalo sanan ta ce, Hajiya, bulalar ta doki za a samo min yanda jikinsa zai faɗa masa da kyau. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya, shi kuma ya ce, bari kawai in zama dokin ko kuma jaki sai ki labce ni da kyau. Zan ga wanda zai ƙara zuwa miki kasuwa yin cefane. Ai wallahi ni jakin ma aka maida ni. Kullum da na ga kiran Anta Amira ko kuma na ya Mustapha sai gabana ya faɗi. Domin na san abin da zan so ma ji da na ɗauki wayar shine, yau wani Bill, kana ji na? Yi sauri ka zo ka siyo min color food. Daga nan ka biya ka siyo min green beans, cabbage, carrot da peas. Ka biya ta wajen mai naman nan ka siyo min hanta. Sannan ka je shagon Jamilu ka siyo min cornflower da kuma kifin gwangwani. Yauwa da kuma yan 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 yan. Ya karasa maganar yana kwaikwayon maganar tare da faɗin, aure ni ma Hajiya za ta min in huta da aike. Kuma idan an tashi saka min abinci a saka min ɗan kaɗan, kuma a dame da na cika cin tsiya. Kamata ma yayi ku yi min kuka na daban a gidanku. Filo Mustapha ya jefe shi da shi tare da faɗin, lallai ma yaron nan duk irin abincin da kake ci shine har da sharri wai kaɗan take baka. Mu fa gwangwani biyu muke dafa abinci ne da Habibti, kuma har safiya yake kai mana ba ma iya cinyewa. Amma duk ranar da ka zo wai gwangwani shida muke dafawa kuma tsaf yake karewa. Rabu da shi Hayati, idan ma ya zo ba na wahalar da kaina in zubo masa. Cewa fa nake ya tafi kicin ɗin ya zuba da kansa. Wani lokacin ma tukunyar gaba ɗaya yake ɗaukowa ya ajiye a falo don ko dining bai yarda ya zauna ba. Wai ba zai iya miƙe ƙafafunsa ba, gara ya yi balance yanda abincin zai shiga cikinsa da kyau. Ya ce, kai, sharri zaki yi min? To daga yau na yi miki alƙawarin zan daina zuwa gidanki cin abinci. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya har da shi Nabil ɗin. Hajiya ta ce, gaskiya yanzu na dawo side ɗin autana. Na ga gaba ɗaya kun yi masa taron dangi. Nabil, abin da za a yi kawai shine ka yi zuciya ka daina zuwa cin abinci gidansu ka huta da gori. Ta ƙarasa magana tana dariya. Ya ce, Hajiyar mu ai an gama, zan ba su mamaki. Wata mahaukaciyar kula irin zabgegiyar nan mai cin plate takwas zan je na siyo. Ko ya kika ce Hajiya ta? Nabil ya faɗa yana ɗagewa Amira gira. Zaka kashe min tattalin arzikin nawa kawai ka huta. Mu da muke budget ɗin wata, duk ranar da ka dawo cin 3 square meal a gida suna na sorry. Domin kai dai Nabil ko mai aiki a kamfanin matatar man fetur sai yayi da gaske sannan zai iya ciyar da kai. Mustapha ya faɗa hakan yana dariya.
Haka ne kam, ga bulldozer ko kuma na mu duka. Hajiya, kina da ji ko? Nabil ya faɗa wanda ya kicin kicin wai ya fushi. Ta ce rabu da su, ba za ka ƙara zuwar musu gida ba har sai sun zo sun yi bikon ka tukunna. Ya ce an gama Hajiya. Mu dai ka ishe mu da surutu, ka bar min miji ya karya cikin salama kar ya ƙware. Amira ta faɗa tana kallon sa. Ni ne agolan Nufawa tsabar maita. Ki kiyaye ni Anta Amira tun kafin na saka ya Mustapha ya yi miki kishiya. Ya ƙarasa maganar yana yi mata gwalo don duk ƴan uwa sun san halinta akan maganar kishiya. San ba ta son maganar kishiya. Hajiya, kin dai gan shi ko? Amira ta faɗa cike da shagwaba. Rabu da shi da Allah can, waye ya isa ya saka na yi miki kishiya a faɗin duniyar nan? Ai ni mijin mace ɗaya ne tal. Shi kansa Mustapha harara ya samu daga wajen Amira dan ita a ganin ta duk da ta tsani kishiya amma ba ta jin Mustapha ba zai iya ƙara aure nan gaba ba. Gaba ɗaya sun ga lokacin da ta harare shi. Dariya suka sake amma ban da Hajiya dan ita murmushi kawai ta yi ƙasa ƙasa. A ɓangaren Akila kuwa abu kamar wasa, duk dare ba ta iya bacci sai ta riƙa ganin gawar Mustapha tana kusanto ta kamar za ta faɗo mata. Idan ta firgita ta buɗe idanuwanta sai ta ga ɗakin kamar gawawwaki ne ta ko'ina a kwance. Haka za ta yi ta rusa ihu sai an yi ta tofa mata addu'o'i. San mamma ba ta bacci, haka shi ma daɗi, don kusan kwana suke yi a kanta sai gab da asuba bacci ke yin awon gaba da ita. Haka ta kwashi tsayin sati 2 tana yi. Mamma da daɗi kuma kullum cikin faɗa suke yi. Idan ka ji gidan shiru to mamma ta tafi asibiti, daɗi kuma ya leƙa kasuwa, Shirin kuma ya tafi BUK kasancewar bai gama school ba yana 300 level ne, Soban kuma yana level 1, Suhail kuma yana SS3. Ita ce kawai ta kammala digiri tana jiran a yi mobilizing ɗinta ta tafi service. Yau ma zaune take a falo ita kaɗai ce a gidan, earpiece ne a kunnenta tana sauraron waƙar Arman Malik tana kuma duba messages a WhatsApp. Kan status ɗin tsohon saurayinta ta buɗe saboda ganin yayi update. Idan wani yana son ya bar rayuwarka to kawai ka bar shi ya tafi, kada ka yarda ka yi convincing ɗin kowa akan soyayya. Idan har suka barka hakan ya nuna kenan they are not attached to your future. Bidiyon da ya saka kenan a status ɗinsa. Wani dariya ta saki na rainin wayo domin definitely ta san da ita yake yi saboda ta rabu da shi. Haka nan wata rana ta tashi ta ji zuciyarta kawai ta bar son shi. Kiransa ta yi a waya da zumuɗi ya ɗauka domin bata taɓa kiransa ba sai dai shi ya kira ta kuma sai ta ga dama take ɗauka. Let end the relationship, abin da ta faɗi kenan yana ɗaukar wayar. Shi kuma a kiɗime ya ce what, why? Ɗan tsaki ta ja tare da faɗin it's over. Sai kawai ta yanke wayar tare da saka nambarsa a blacklist. Duk da dama tun can ba wani sansa take yi sosai ba, sa'a ma ya ci har ta kula shi duk da ba su wani jima ba. Watansu ɗaya da 'yan kwanaki ne kawai. Ya kira ta da mabambantan nambobi amma da ta ji muryarsa take yanke wayar tasa ta saka nambar tasa a blacklist. Da ya gaji ne ya haƙura, shine yau ya ɗaura wannan bidiyon a status. Tsaki ta yi tare da faɗin ɗan wahala kawai. Sannan ta ci gaba da danne-dannenta. Kiran waya ne ya shigo wayarta. Murmushi ne ya subace mata tare da picking call ɗin. Hello favorite, sai yau ka tuna da ni ko? Zaka sani ne, ka shigo Zaria kenan. Daga ɗaya ɓangaren Abubakar wanda ya ci sunan Abubakar marigayi ya ce surprise, leƙo waje ki gani. Da sauri ta miƙe daga ita sai wani gajeren skirt da ya fito da shape ɗin jikinta kuma iyakacinsa gwiwa, sai wata shegiyar riga mai hannu ɗaya. Gashin kanta ta kama shi a tsakiyar kai kuma ta yi dyeing ɗinsa zuwa maroon color. Waje ta fito sai dai wayan ta gani babu kowa a farfajiyar gidan. Wani dogon tsaki ta ja tare da faɗin don't do this to me ya Sadiq. Ta faɗa hakan a shagwabe har da bubbuga ƙafa a ƙasa. April Fool, faɗin Sadiq da ƙarfi a cikin waya. Dariya ta saki tare da faɗin you are in December malam, ko ƙaryar ma baka iya ba. Don Allah kana ina? Ya ce ke wallahi da gaske ina Kano, na kusa ƙarasowa. Na so na yi miki surprise amma zuciyata ta kasa daurewa. Ban san ma na ɗaga waya na kira ki ba. Anya baki kai ni wajen malamin ki ba kuwa? Bana iya ɓoye miki sirri na. Ke babe zo nan faɗa min me kika min. Ya ƙara she maganar yana dariya. Ta ce oh my goodness, are you for real? Na fa san halinka ya Sadiq. Kar ka min wannan this time don Allah, don sai na yi wata 2 ban maka magana ba. In fact blocking ɗinka ma zan yi. Ya ce aikin saba in dai wannan ne. Da gaske nake yi, yanzu zaki ganni cikin rabin awa. Cewar Sadiq kenan ɗaga kawu Lawal kanan Ahmad. Ta ce to shikenan ina jiran ka sai ka zo. Bari na yi maka order kamun ka iso, faɗin Akila. Akila, wai kina nufin baki iya girki ba? Haka za mu kai ki gidan miji kullum sai dai ya fita da ke restaurant ko kuma ya yi order? Gaskiya hakan ba daidai ba ne. Kina mace? Gaskiya idan na zo tare za mu tafi Zaria. Ta ce I'm happy to hear that. Dama na gaji da Kano wallahi kwana biyun nan. Saboda kai fa nake so na yi service ina a Kaduna. Ban san ko mamma za ta bar ni ba. Dan ka san halinta da yin abu kamar wata 'yar olden days. Yanzu sai ta ce ai baka da mata, ba zan je na zauna ni da namiji a waje guda ba. Bayan na yi trusting kaina da kuma kai, our heart is clean. Haka dai kike gani yanda nake ji ɗin nan kamar na mai da ke ciki na. Idan ke zaki iya ni ba zan iya ba gaskiya. Cewar Sadiq a cikin zuciyarsa domin shi abin da ya hana shi aure tuntuni tsananin soyayyar da yake yi wa Akila ne wacce ita bata.
Ma san yana yi ba. Gani kawai take yi ai friendship ne kawai, sai kuma jininsu da ya haɗu kaf cikin 'yan uwanta. Don ko wani abin aka yi mata, da kuka take kiransa tana faɗa masa, shi kuma ya taushe ta. Ko yau ta yi sabon saurayi, sai ta sanar masa. Idan suka rabu haka, shi ma sai ta faɗa masa. Wani lokacin ma shi ne yake ce mata, "Wannan bai dace da ke ba, my love," domin haka yake kiran sunanta, ko kuma ya bata shawarar yanzu za ta rabu da saurayi cikin salama. Duk sirrinta dai ya sani, shi kaɗai yake iya controlling ɗinta wani lokacin, dan shi ma ba ko da yaushe ba. Kuma a hakan ma ba ƙaramin faɗa suke yi ba, dan sai su haɗa wata suna gaba kuma ba a shiga tsakaninsu ba, dan babu wanda yake sanin lokacin da suke shirya kansu. "Okay, sai na zo," shine abin da kawai ya faɗa tare da yanke wayar. Dan wani lokacin ko muryar ta ya cika sauraro, sai ya je yana neman zaucewa da kuma faɗawa cikin wani hali. Shi yasa bai cika yin waya da ita ba. Akila kuwa yana kashe wayar ta yi musu odar abinci, sannan ta shiga TikTok ɗinta. Saboda tsabar zaƙin muryarta da kuma kyawun fuskarta, shi yasa jama'a ke following ɗinta. Yanzu wani ya yi mata comment yana roƙonta don Allah ta yi masa waƙa. Kasancewar ita waƙoƙin Indiya da na Turanci da kuma wasu yarukan take yi, ba ta hawa na Hausa. Murmushi ta yi don ya daɗe yana damunta. Tagging ɗinsa ta yi, sannan ta soma bidiyo tana yin waƙar kamar ita ce Arijit. Har wani ɗan cracking take yi, sai kuma ta ci gaba domin ƙara waƙar armashi. Kamar jira tana posting, sai ga uban likes da comments. Bata tsaya duba comments ba, ta sauka tare da kashe datar ta. Bayan mintuna 40 sai ga horn ɗin mota a gate. Da gudu Akila ta fito a cikin shigar gajeren skirt da riga mara hannu ɗaya, ta nufo wajen gate ɗin cike da ɗoki. Wani kyakkyawan saurayi ne dogo mai ɗan haske ya fito daga motar. Fuskarsa sanye da glasses, yana murmushi. Da mugun gudu ta nufe shi tare ɗanewa jikinsa a lokaci guda tana ihun kiran sunansa. Janye ta yayi daga jikinsa yana faɗin, "Ke wai har yanzu kina ganin ke yarinya ce? Kin girma da oyoyo fa. Ina laifin handshake?" Harara ta maka masa tare da faɗin, "Village boy. So ya kedi ɗin, ko ba daga can kake ba?" Tana maganar ne suna tafiya zuwa cikin gida. "No, daga Zaria nake. Na ɗan samu break, shine nace bari na using wannan opportunity ɗin in je in gaida su mama, sannan in zo nan in ganki, in kuma gaishe da dad da mamma. Ka kyauta fa, we are going to have fun kamun ka koma. Za mu yi yawo sosai. Mu ne park park, mu je mall da Shoprite, kai waje da yawa ma za mu je kaji," ta faɗa daidai lokacin take tura ƙofar shiga falon. "Ai kuma na shiga uku, ba zan taɓa hutawa ba har sai na koma. Mutum na son zuwa Kano, amma idan ya tuna da yanda kike jinsa zuwa waje kala-kala, har sai ɗan kuɗin da yake tarawa zai yi aure sun ƙare kaf, sannan hankalinki ke kwanciya. I'm going back," ya faɗa hakan yana nufar ƙofa. Tura shi ta yi sai da ya faɗa kan kujera tare da faɗin, "Please go sit down, rest. An jima za mu je yawo, ba ruwana da wani tari. Yaushe rabon da na je shopping? Da na yunƙuro sai mamma ta fara surutai. Wallahi mamma ta tsane ni." Ƙura mata idanuwa yayi tare da faɗin, "Mamman kike faɗawa haka? Akila, you are mad. Har yanzu baki bar halinki ba kenan ko? Allah ya shirya minki. Ba ma wannan ba, me ya same ki na ga kin rame?" Kashin wuyanta ta taɓa tare da narkar da fuska, sannan ta zauna kusa da shi. Kamar jira sai ta fashe da kuka. Nan da nan hankalin Sadiq ya tashi, amma bai hana ta kukan ba. Sai da ta yi mai isarta sannan ya zaro hankacif daga aljihunsa ya miƙa mata ya ce, "Ungo, goge hawayenki, ki faɗa min abin da ke damunki. Tun kallon farko da na yi miki na fahimci akwai abin da ke damunki. Wannan damar dama nake jira. Kwantar da hankalinki kin ji, ina nan tare da ke. Maza ki faɗa min abin da ke damunki." Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.